Barka da zuwa Ayuba Digital Skills. A yau duniya tana canzawa da sauri fiye da yadda mutane ke tsammani. Ayyukan da ake yi shekara 10 da suka wuce, yau da yawa sun daina amfani. Amma akwai wani ilimi guda ɗaya da yake canza rayuwar mutane, yana buɗe ƙofofin arziki, yana samar da sabbin ayyuka, kuma yana sanya mutum ya zama abin nema a ko'ina. Wannan ilimin shine Artificial Intelligence, wato AI. Menene AI? Artificial Intelligence ko AI fasaha ce da take ba wa kwamfuta da system ikon yin tunani, fahimta, ƙirƙira da yanke shawara kamar mutum. AI na iya rubuta rubutu, ƙirƙirar hotuna, gina videos, tsara kasuwanci, har ma da taimakawa gwamnati da manyan kamfanoni wajen warware matsaloli. AI ba wai ilimi ne na masu kwamfuta kawai, a'a, AI ilimi ne na duk wanda yake son samun kuɗi a wannan zamani. Idan ka koyi AI, za ka samu damar aiki da companies na gida da na waje. Za ka iya ƙirƙirar ayyuka da kanka, za ka iya sayar da iliminka a matsayin services. AI yana baka damar rubuta professional letters da proposals, ƙirƙirar content da company ke buƙata, gina system da za su rage musu asarar kuɗi da kuma taimaka musu wajen bunƙasa kasuwanci. A yau AI ba zaɓi ba ne, buƙata ce. AI zai baka damar tsara professional systems ga gwamnati, gina tsarin kula da bayanai, system na rage asarar kuɗi, system na biyan kuɗi, rijista da sarrafa ma'aikata. Companies da gwamnati ba sa buƙatar mutum mai yawan magana, a'a, suna buƙatar wanda zai kawo musu mafita. Idan kana da ilimin AI da system design, za ka iya shiga kowace hukuma, gwamnati, ma'aikata, kuma ka bayyana cewa ina da mafita. Mutum ɗaya na iya aiki da mutum 10 ta hanyar AI. Yin aiki cikin sa'o'i 2 maimakon kwana 2. Samun kuɗi daga ƙasashe daban-daban yana zaune a gida. AI na ƙara maka daraja, AI na rage maka wahala, AI na buɗe maka hanyoyin samun kuɗi da baka taɓa tunani ba. Wannan shine dalilin da yasa masu ilimin AI suke samun aiki cikin sauri. A yau AI consultants ana biyan su dubban kuɗaɗe. Web developers and system developers na AI suna samun manyan kwangiloli. AI expert suna karɓar kuɗi per project, ba albashi kaɗai ba. Companies suna biyan wanda ya fahimci AI, ya iya AI, ya iya amfani da shi a aikace, ya kawo musu sakamako mai kyau. AI ba ilimin wasa ba ne, AI ilimin kasuwanci ne. Wannan course ba wai kawai koyarwa ce ta magana kawai ba, a'a, course ne na practical, gaskiya da abubuwan da ake amfani da su a aikace. Idan kana son koyi AI daga tushe, fahimtar yadda ake samun kuɗi da AI, zama mutum mai amfani a wannan zamanin, to wannan course naka ne.